Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ƙaddamar da shirin bayar da tsaro a makarantun jihar Kano, wanda kwamishinan 'yan sanda mai kula da tsaron makarantu na ƙasa, CP Abayomi Shogunle, ya jagoranci rundunar, inda ta gayyaci masu ruwa da tsaki da malamai da kuma 'yan bijilanti da kuma mafarauta domin tattaunawa, wato domin tattaunawa tare da lalubo hanyoyi, wato tare da lalubo hanyoyin bayar da kariya ga ɗalibai domin ci gaba da ilimin yara. Abokin aikin mu Mujahid Wada Musa yana ɗauke da ci gaban wannan labari.
Da yake gabatar da jawabinsa, coordinator bayar da tsaron makarantu na Najeriya, CP Abayomi Shogunle, ya ce sun kaddamar da taron masu ruwa da tsakin ne domin su ƙara janyo al'umma jikinsu don samun haɗin kai mai ɗorewa wajen tabbatar da tsaro a makarantu, inda ya tabbatar da cewa a duk lokacin da aka sanar da su faruwar wani abu, a shirye suke su kai ɗauki.
Yau mun zo nan jihar Kano, mun zo mun launching stakeholders forum regarding da za mu yi security a makarantarmu. Inspector General of Police namu, IGP Kayode Egbetokun, ya ba da directive wai mu yi abun da muna kira inclusive policing. To kasan inclusive policing ba wai ɗan sanda kadai ne za mu yi ta yin aikin security ba. Muna so mu ja kowa da kowa su zo kusa da mu, kaman principals na schools, kaman students, kaman iyaye, kaman principals, other security agencies, members of the vigilante and the forest guard, su ma su zo mu ba su training, mu cooperating da su a kai da za mu providing security ma duk makaranta, ba jihar Kano kawai ba, a duk Nigeria.
Shugaban Majalisar Malamai na Jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya ce jami'an 'yan sanda suna da muhimmanci sosai ga rayuwar ɗan adam, inda ya shawarci mahukunta da su dinga samar musu da makwanci mai kyau su da iyalansu.
Ya yi wannan bayanin a fili a Kano University a lokacin da yake ciyaman na United Nations. Haka ma kuma duk wani wanda ya san inda aka kai 'yan Najeriya a matsayin peacekeepers, to ya san suna yin abin da ba a yi kamar nasu. Da haka wannan ni'ima ce da Allah ya wa Najeriya, kuma ya muku, kuma ya mana. Abu na biyu da nake son faɗa shi ne, kullum idan mutane suna zancen security, suna zancen makami, mota kaza, amma shi ɗan sanda ba a tunanin gidan kwanansa da 'ya'yansa da matansa da a kashe shi ko a ji masa rauni, ba wanda ya damu. Da haka wannan kuskure ne babba wanda muke yi, wajibi mu gyara shi, mu canza shi, domin ba zai yiwu zama cewa mun yi watsi da maganar da Almada na yau da yi ba. Ya ce wajibi ne mu kyautata wa sojoji da 'yan sanda, domin idan rigima ta taso, su za a fara kashewa kafin mu. Da haka wajibi ne mu canza wannan tunani.
Babban sifetan 'yan sandan Najeriya, Kayode Adeyelu Egbetokun, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa mai kula da shiya ta ɗaya da ke Kano, AIG Ahmad Ammani, ya bayyana cewa fatansu shine kowa ya sanya hannunsa don tsaron ɗalibai da malamansu tare da sauran al'umma.
A baya mun ga yadda abubuwa suka kasance. To yanzu ana ƙoƙari lallai dai a jawo hankalin kowa da kowa, ya kasance kowa ya contribute, ya sa hannunsa a ciki. Faɗakarwa ce da kuma nuna ma jama'a cewar shi fa tsaro ba wajen jama'a tsaro kaɗai yake ba. Tsaro na kowa ne, na gidan kowa. To kuma wannan abun in an yi haka za a cimma nasara. Za mu tsare 'ya'yanmu, za mu tsare makarantunmu, za mu tsare malamanmu, za mu tsare su kansu 'yan makaranta, har ma community baki ɗaya.
Gwamnan jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ilimi Dr. Ali Haruna Makoda, ya ce gwamnatin Kano a shirye take wajen taimakawa ta kowane ɓangare, musamman wajen samar da na'urorin da za su taimaka wajen tabbatar da tsaron a makarantun. Taron masu ruwa da tsakin kan tsaron makarantun ya gudana ne a fadar gwamnatin Kano, inda ya samu halartar hukumomin tsaro, 'yan bijilante, mafarauta, malamai, sarakunan gargajiya da sauran al'umma. Mujahid Wada a labaran Muhasa.